Barbare daban, musulunci daban. Al'adar Bahaushe daban, musulunci daban. Al'adar Bafulatani daban, musulunci daban. Akwai wanda al'adar su sai ka ba da doya guda 100 ka kai gidansu doya 100. Wa ya ce ka kawo doya 100? Suna son doya su yi noma mana. Eh? To duk ku aje ku ɗau musulunci. Muna ganewa? Kai ko al'ada za a yi, gara in yi al'adar ƙabilar da annabi ya fito. Bare ma nan ba a yi wata al'ada ba. Musuluncin aka yi sak kuma aka zauna lafiya. Kuma kowane zamani ana yin musulunci. Eh. Kuma har gobe ni da nake magana da kai haka nake yi. Ni ma nan na aurar da yara sun girma hannuna, na aurar da na wani ciki na nima. Mu muna cikin yan ali marriage. Don haka mu muka fara aurarwa da ali abin nan da wuri. Yawwa. Magana ce guda ɗaya. Mata ka nema gata, ta yi ku bani wuri. Yawwa, Allah ya albarka. Sai an jima ni ma ku ƙyale ne in ji da uwayensu. Ko ba haka ba? Shikenan. Wace ai idan baka yi mata komi ba za a ci mutuncinta, za a yi kaza. A'a, ba dan mutunci ka auren mu ba. Ba ka auren ma dan mutunci da diyarka, kuma ka yi abu domin Allah. Duk abin da ya same ka a aikin da ka yi shi domin Allah, kada ka damu kanka akai. Ba yadda Allah bai kawo jarabawa, amma dai ka tsaya ka yi abin da yake daidai, saura kuma ka ban mawa, ka ban ma Allah. Abin ba daɗi, amma haka yake. Sadaki, a tabbatar an ba mace sadakinta nata, kuma kar a biyo ta bayan gida a amshi. Kai ba sadaki ba, ko alheri kai mata, Allah ta'ala ce kar ka amshi. Ana ganewa? Ka auri mace, kuna zaman jin daɗi, ka sai mata gidaje, ka sai mata motoci, ka sai mata gonaki, kai mata ɗan kamfanin fiya wata kuke ta kome, duk dai ana nan sai aka samu saɓani, ko wani dalili yasa za ka rabu da ita ka auri wata. Kaga Allah cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawji, sai ce wa ataitum ihdahunna qintaran, ka bata tarin dukiya, sai ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ka karɓa, ba ka bata ba, bar mata. Hasali ma matar da ka sake ta, Allah ya ce ku ji yadda su daɗi. Ka saki mace fa, ka saki mace, in kana da hali sai ka ɗauki koda miliyan 50 ko 100, ka ce wance ki yi haƙuri, ki ɗan ci gaba da tafiye da rayuwarki kafin Allah ya baki miji. Kuma ina da gida a wuri kaza, ga takardun gidan na baki. Matar da ka aura, musamman ma a ce kun yi zuri'a, ai ba abokin yaƙin ka bace, ba cin mutunci tsakani. Matar ka ce da ka aura kun rabu. Kuma sannan ko an yi magana wata rana wani zai aure ta, kakka yadda a ji aibunta a bakinka. Ce a'a, ba matata bace yanzu, kuma ba na faɗin aibun mutane, zaka ba zan faɗi komi na aibunta ba, ban ma sani ba. Idan kuma ta yi aure ka tambaye ka wance, ce a'a, ya zan faɗi aibun matan wani? Ka ja bakin ka kashe. Wallahi jama'a, musulunci akwai daɗi. Da za mu yi musulunci da mun zauna lafiya, amma yanzu muna kan ra'ayin mu tukun, kuma ra'ayinmu yana wasan kura da mu, ba wanda ke jin daɗi. Eh, to kaji ba dai za a yi ma kayan ɗaki ba, kai ma sai an duba irin gidan da mata ba za a turo maka duba ɗaki, wai su duba gidan da za a sa su in bai musu ba. Shi yasa za ga surukai amma ba mutunci, surukai amma ba daraja. Saboda daga lokacin da ka ɗauki kanka ka tsoma cikin inda ba a aike ka ba, za ka fito baka da mutunci ko ɗaya. Kuma ko da gemun ka gaba ɗaya kai auduga wajen fari, baka mutunci. Ai ba wani abu ba ne girma, magana ita ce girma. A san ka da me? Da magana ɗaya. A wayi gari gidanka kai ke tafiyar da shi, kai ne direban gidan, kai ma ba fasinja ba ne a gidan. Ko ba haka ba? Akwai waɗanda suke fasinjoji a gidajensu. Yana jiran mata su wani abin da suka faɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Aisha Allah ya ƙara mata yadda, an tambaye ta nawa ne sadakin manzo sallallahu alaihi wasallama, ta tike cewa sadakin annabi dirhami 500, wanda yanzu ka ƙirga miliyoyi ne masu ɗan kauri. A nan ba wani mai iya biyan sadakin annabi, yana da kama da wahala. Masu ɗan kwatantawa su ne bare bari da shuwa. Eh, na ɗaura wani aure aka ce sisin gwal, na ce to amma yana da kyau dai ba kada ya ce sisin gwal ba, a dan ayyana wani abu da jama'a za su ji a matsayin sadaki. Shine sai wani ya ce a ce miliyan 3, a ce miliyan 3. Wani yake ce mun ai sadakin na yafi miliyan 20, kawai dai an ce ne a ce miliyan 3 dan dai Kawai a dai samu dan wani ta'ayin kawai, amma dai ba magana miliyan 3 ake. Sadaki din ba so ake canye tsada ba, amma fa ana so mace ta yi daraja. Yawwa, a'a, to malam, ai kai ma ka ga daraja abu. Abin nan, ka duba kisa Annabi Musa: inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj. Zaka mun kiwon shekara 8. Yanzu kai zaka yadda kai kiwon tumaki ma ba raƙuma ba shekara 8 a baka mata? Eh, cewa ma fa ina atmamta ashiran, in kai shekara 10 ma na gode, amma ko 8 din ya samu. Kuma wai a 8 din ma wa ma uridu an ashuka alaika. Ne muna lura, ita mace tana da daraja domin Allah kaɗai san albarka da zaka samu a jikinta. Ita mace nagge ce mai daɗi 10. Albarkar da ke jikin mace yana da yawa. Za ka samu ‘ya'ya, za ka samu natsuwa. Dalilin aure ma Allah ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa ga mai, zuwa ga mata. Ba yadda za a ce mutum bai da mata kuma yana da natsuwa, a'a, bai yiwa. A ce ga wani mutum bai da mata kuma wai yana da natsuwa, a'a, kai dai gashi. Eh, bai yiwa. Mai mata shi ke natsuwa, liyaskuna ilaiha, don ya samu natsuwa ga matar. Kaji samari, Allah ya ba da iko a ya aure samari, a daina ziga ku. Ina son wato 'yan boko, kuna da damammaki da Allah ya baku. Da ɗanka ya kai shekara 20 kai mara aure, ka riƙe mai matar. Kafin ya gama university ya nawa zai haifa duk ka iya riƙe mashi, zai taimaka wa ɗanka ya natsu. Yawwa, da ya shekara 20 kai mai aure, kuma ka nema mai wurin zama, kuma ka taya shi ɗaukar nauyi. Aure na sa mutum ya yi hankali. Ana ganewa ai hankali a nan zai iya hatta budget ne yadda za a yi, ka ɗauki 500 ka bashi ka ce je ka riƙe gidanka, ko 1,000 ko 5,000. Kawai kasafin ya ishe shi jidali, kasafi kawai. Kuma wannan yana sa mishi mahara. To kaji, idan aka tashi za a yi magana kan auren wuri, za a soki early marriage, kawai sai a nemo 'yan jarida. To ɗan jarida malamin addini ne? In ban da zalunci, malamin addini shi zai magana kan fa'ida ko illa auren wuri, don abu ne da ya shafi mai addini. Amma saboda an rena addini, ɗan jarida, to ba jarida ba ko ɗan takarda ne, ina ruwanmu da abin ɗinsa? Bai da wannan hurumin, bai da shi. Malamin addini shine zai yi. In kuma ba za a yi magana a addinance ba, ya kamata a magana kan experience ne. Mu da muka yi auren wuri sai a yi magana da mu, ba wani wakilce mu ba, kada wanda ya wakilce mu. Shekara 19 ne aure, na shiga ta 20, ban cika shekara 20 ba, kuma ina da mata, kuma gani ban mutu ba. Da kuma haka ba, gani kuma ina rayuwa, ban mutu ba. A haka kuma su shekarun mu muka yi ta karatu da abokananmu, suka ƙara shekara 20 gaba kafin suka yi aure. Wasu ma na ce duk mai so ya aure ‘yata ga ta nan, ku zo in zama babanku. A to, tun da ka gama 'yan dabaru, ba ya zama babanka ba. Wani kawai ya zuga ka, ya ruɗa ka. Ba ma wannan ba, ban ma shekara 2 da mace ɗaya ba. Amma wannan fa kada mata su ji daga cikin gida. Yau kawai na ci gaba da rayuwa. Wato ni abin da ke cewa kullum shine wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ko dai a tambayi abin ta fuskar addini, a tambayi malamai, ko kuma ta fuskar experience a tambayi waɗanda suka yi. Amma kai da kai aure bayan ka tsufa, in ana magana early marriage ko illa, saka shiru, ja bakinka ka shiru, ba abin da za ka yi faɗi don baka san shi ba. To amma ina ni ina ba 'yan boko shawara, yaro ya shekara 20 da ɗan ɗori, kamar aurensa, ka aurar da shi. To kaji, yana da matar shi, su girma tare, su je makaranta tare. Wa ya ce maka aure yana cin karo da karatu? An fi gane karatu in ana da mata. To kaji, dan an fi natsuwa, ƙwaƙwalwa ta fi karɓar saƙuwa na da natsuwa. Amma wanda bai da aure na ya natsu? Annabi yana biyan sadaki, sadaki mai daraja. Daga cikin haƙoƙi da ake biya da dukiya akwai annafaka, akwai ciyarwa. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i. In aka ce malamai, ana nufin tun daga kan sahabbai, wato malaman musulunci sun yi ijma'i cewa ciyar da mata ko ciyar da mata akan maza yake, amma da sharaɗin macen kuma za ta ba da dama Daman jin daɗi da ita. Idan mace ta ƙi yadda da miji ta fuskar jin daɗi da ita, shi kuma sai ya janye mata mai ciyarwa. Ana ganewa? Idan ɗiyarka ta zo ta ce, "Baba, ba a bani abinci," ko ta bugo waya ce, "To, ba a baki abinci, iko sai Allah. To ke kuma menene baki bayarwa?" Ko ba gane ba? Idan ko ka kuskura ka je ka kama faɗa da surikinka dan bai ba yarka abinci, ƙarshe za ka fito mutuncinka ya zube. Yana da kyau kai kyakkyawan bincike. Ka san da yawa suna aurar da 'ya'yansu mata, su 'yarsu suke so, 'yarsu suka haifa. Idan ka nuna wa sirikinka 'yarka ka haifa, shi ma zai nuna maka uban shi ne ya haife shi ba kai ba. Amma idan ka nuna wa sirikinka 'yarka 'yarka ce, shi ma ɗanka ne, za ka yi musu adalci tsakaninsu, ba nuna bambanci, ina mai tabbatar maka zai kalle ka matsayin uba, kamar yadda da iyayenmu suke. Yana da wahala rigima aure ta wuce uban miji har ta koma ga uban mata, yana da wahala. Shi uban mijin shi zai kashe matsalar. A nan gidansa ake zama, a kan idonsa ake yi, shi zai kashe matsalar. Amma yanzu ba, ƙarshe ana iya dambe tsakanin abin nan uwar mata da miji, a zubar da mutunci a titi. Kaga ko girma ya me dama aure ne wanda aka yi, uwar ta fito ta yi rawa, uban ya fito ya rawa, wancan kaga ko tun a ranan kai ka san baka rawa gaban sirikinka kuma kai mutunci, baka rawa gaban surukarka kuma kai daraja. A ai ka zubar, sai dai kuma ka nema a gaba. Ciyarwa yana kan miji, haka dai aka ce. Menene ciyarwa da ake yi nufi ne? Tawfiru ma tahtaju ilaihi zauja, kawo abin da mace ke buƙata min ta'amin wa maskanin, ka bata abinci, ka bata wurin zama, ka bata abinci. Idan aka ce abinci, ba kaɗai ka ɗirka mata shinkafa ba, a kai ko ba shinkafa ake magana ba, duk wani abincin da mutum ke buƙata. Idan tana buƙatar fruit, za ta ce maka fruit ya ƙare. In tana buƙatar kaza, za ta ce ma kaza ya mai ya ƙare. Bi ma'ana duk abin da ka sani ɗan adam zai rayu da shi, abinci ne, kaji ne, kifi ne, nama ne, duk abin da ka san kana so ɗan adam zai ci ya rayu, ka tabbatar kana kawo mata. Haƙƙinta ne wannan daga cikin haƙƙoƙinta a kanka. Muna ganewa? Abin ba daɗiwa yawwa, kai ka shiga ka ce kuma za ka iya, kuma aka zauna da kai a masallaci. Mutum zai zauna a masallaci ana ɗora mashi nauyi, wallahi bai sauraron liman, abin da ya dame shi wannan zaman ya ƙare kawai a kawo mai mata. Shi abin da yake kallo ba, alhali alƙawari ake da shi, alƙawari ake kullawa, kuma ya karɓa, kuma a gaban jama'a, ku shaida, sai mun shaida, ku shaida, mun shaida. Kai malam, an shaida fa, kuma ya ce eh mun shaida. To dai akwai wajibai. Don haka abubuwa da yawa sun wajaba ka ba matarka, wa in kanat ghaniya, ko da matar taka mai kuɗi ce. Idan matarka tana aikin gwamnati, ya kai bawan Allah, idan matarka na aikin gwamnati, babu inda aka ce naira ta shigo school fees. A'a, kamar ɗazu da ba ce ta kayan ɗaki ba, nan ma ba inda za ta biya school fees, ba inda za ta shigo da taliya, ba inda za ta shigo da shinkafa. Bi ma'ana kuɗinta na zuwa in ta ji alert kawai ta je ta sai abin da ta ga dama. Kai in ta ce ka sai mata kayan karas, me yake kayan kwalliya, duk za ka siya. Kayan kwalliya duk za ka siya. Don kwalliya wa za a yi mawa? Ba kai za a yi mawa ba? Kai za ka sai ɗige-ɗige, me suke yawa, kayan ɗige-ɗige duk kai za ka siya. Kuma haka yake a kanka yake. Ya kamata namiji ya gane wannan. Kai ne za ka saya. Kuɗin matarka ba kuɗinka ba ne, kuɗinta ne. Amma kai kuɗinka kuɗin ci ne, domin Allah ya gaya maka, don haka ma ya naɗa ka shugaba, in baka so ka sauka. Allah ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Allah ya ce maza su ne tsaye akan mata, su Allah ya ɗora jagorori akan mata, umara alaihin nan, shugabanni a kansu. Kamar ka ce dan me, sai ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim, saboda ciyarwa da suke yi daga dukiyarsu. Ko da matarka tana baka zakka, ko da matarka hajjiyar birni ce, malam kuɗinka za a ci. Bari haka riƙa rigima, what are you contributing? Dama me kake expected to contributing? Haka kuka yi.
Alƙawarin da aka yi da kai kenan, me take contributing? Shi yasa yanzu aka ji mutum yana cewa shi ba zai auro matar da ba ta da amfani ba, sai dai wadda take aiki ta tara mai abin nan. A baka auro macen da ba ta da wani amfani, to oh, ba ta da amfani. Sai bawan Allah, iko sai Allah. Idan kuka canja shari'a to za ku ga abubuwa. Kwanan baya wani dan bahasi da aka yi wannan a ƙasar Faransa, daga cikin kuka da suke sun fi kowa kuka akan tarbiyyar 'ya'yansa ya lalace, ko a Turai din ma 'yan Faransa, saboda matansu sun fi ko ina fita waje da sunan sun je wajen neman kuɗi, neman kuɗi iri-iri. Ba sai ka ɗora mace neman kuɗi ba, laysa bi darura. Kai za ka nemo kuɗi a ci, kuma ka kawo a ci, kuma kuɗin ka dama dan a ci ne. Kuma musulunci ya hana ƙwauro. Ƙwauro ba kana da kuɗi gidanka ba a jin daɗi, a'a, ka buɗe bakin aljihunka. Duk wanda ya buɗe bakin aljihunsa yana kula da gidansa, wannan mutum Allah zai rufa masa asiri ta inda yake zato da inda baya tsammani. Duk mutumin da ya matse wa iyalinsa ciyarwa da shayarwa da arzikinsu ya matse, kuma yana da hali, to shi ma duk wata ƙofa sai an yi kamar za a biya shi kuɗin kwangilarsa, sai a ɗaga rana, a ta ja mai rai, a ta wahalar da shi saboda zaluncin da yake yi. To kaji ko ya dawo kan daidai. Shi yasa Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi mahaihuwa shine zai ciyar da su, ya shayar da su da kyautata, ya kula da su. Inda zaka gane al'adun Bahaushe akwai buƙatar a ɗan yi duba a kansu. Duk a ƙabilun da na sani ni dai Bahaushe kaɗai na sani yana bara. To kaji da sunan koyon karatun Ƙur'ani. A to Yarbawa musulmi ba su fi yawa a cikin Yarbawa ba. Ka taɓa ganin Bayarabe da kwano yana bara? Ka taɓa gani? Ba malamai cikinsu, ba su da alfa alfa. Ya aka suka iya karatu ba su bara ba? Bara daban, musulunci daban. Ba musulunci bai da alaka da bara ko ta nesa ko ta kusa. In ka ɗau ɗanka ka kai shi wajen Alaramma ya koyi Ƙur'ani, ka je mar buhun shinkafa. Shi yasa da yawa na sha faɗin wannan, gwamnati siyasa take da wannan almajiranci, bata ga dama hana shi ba ne. In na ce gobe ina gwamna ban san ganin wani da sunan bara a titi, duk wanda na gani sai na casa shi. Ba a munafuntar da, ba a siyasantar da shugabanci, ba a yi. Ka zama kawai kaifi ɗaya. Wane ne uban yaron? Waye ubansa da ya haife shi? Yaron ka kana so ya karatu, ya ka bashi abinci, ka aje mai abinci wurin malam. Da ba muna ganewa, ka aje masa abinci wurin malami. Amma bai yiwa ku haifi 'ya'ya ku turo ma wasu a titi su ciyar maku, wai kuma da sunan musulunci. Kai ma ka san ƙarya kake, kuma ka san mu mun san ƙarya kake. A ƙwarai kuwa. Don haka gwamnati in ta ga dama ta dakatar da wannan, kuma sannan ka ce za ka shigo da gwamnati ka kirkiri wani abu wai almajiri school, ka tara almajirai 10,000 don ka ba su abinci. To abin da za ka yi shine ƙarya za ka fara, kuma a ƙarya za ka ƙare. Idan ka fara da 10,000 za ka ƙare da 100,000 next year. Domin kowa ya ga inda za a ciyar mai da ɗa kyauta zai kawo ɗan. Ni ma in na ga sai in ɗebo na kawai zuba. A to tun daga inda ake ciyarwa free, wa yake son wahala? Shi yasa Allah ya maganin mu, ya ce ni da aka haifa ma ɗa ni zan ciyar da ɗan. Kuma wai mutum yana karanta Qur'ani amma ya kasa gane mai Qur'ani ya fara. Ni da aka yi wa haihuwa ni zan ciyar da ɗan. Kuma in ka sa ran a ciyan maka, shi yasa za ka kai shi wurin ciyarwa. Mun yi wannan turka-turka da wani, eh ai idan ka lura gwamnati tana ɗaukan nauyin karatun boko. Na ce dama bokon ya kafa gwamnatin, kuma ku kafa taku. Tun da boko ya kafa gwamnati, ita gwamnati boko ta sani, kuma wanda ya karatun boko zai mata amfani a harkar ta na duniya, kai kuma wannan karatun naka kai zai amfana. Yawwa, ya kamata mutum riƙa sanin huruminsa. Da gwamnatin musulunci ce, kai ko lokacin gwamnatin musulunci ba a kyala mutane kawai a riƙa ba su abinci don ana so su ba haka abin yake ba. Mutane an saba a saba mana da neman arziki. Eh, to kaji wai ai yanzu idan ka lura wani ta kawo wasu maganganu na kame-kame na ƙarya, sai ka yi saurara ka gani, kalle nan da kyau ce, ka gane ce eh, ka gane ce eh, na ce ba haka nike ba. Yawwa, ina da yaro sama da 30 kuma ban ɗauka na kai ma kowa ya ce mun ba. Kallon da kyau ka gani, na ciki na nake magana.
In ban ɓace ba 36. Yawwa, 36 masu rai. Ina ga ko gobe ne ma ina da ɗaya da za a yi wa CS, za mu sake sabon wani, sake sabon yaro. Hato ina ga ko gobe ne, gobe ne suka sa date din, sai na duba ko dai tsakanin gobe da jibi. Ato da shida masu rai fa, ina banda wanda na rasa masu rai. Kuma ko gezau in tuwon dawa gare ni shi zaka ci, ni ba shi na ci. In na masara gare ni shi zaka ci, in ina da mai daɗi ka ci. Yawwa, amma dai zaka ci, kun ba mai bara. Ina da yara a senior secondary school, ina da su a junior secondary, ina da su a primary, ina da su a nursery, ina da su a boarding. Kuma kowane ina biya, ina sayan littafi. Wani lokaci sai in sayi sandar kai. Yaran da ke cin abinci a gidana kullum yaro 52 kullum, so uku a rana, yaro 52.
Nama da kifi Nama da kifi sun suka ce dole ne wajibi.
Eh? Ai kai da ka kallon ka san ina cin nama, ko ba haka ba? Kuma ka san ina cin kifi. Ai aikin Allah in ka bar wa Allah ka huta. Abinda Allah bai so ka zauna masallaci kana Allah ya azurta ka kawai a masallaci. A'a, ka fita nema. Ni da ka ganni nan sana'a ɗaya ɗaya ce ban yi ba, kuma ban jin kunya sana'a. Ni da ka ganni nan yanzu ina magana da kai, idan yanzu ka kira ni a waya zan cire malaman ɗan ruga da gudu, ka ce kana son a kawo maka tifa kaza na gravel, ta gudu zan je a kawo shi. Idan za ka sai da fili ni ne, in za a yi wa'azi ina ciki, in za a yi siyasa ina ciki, duk abin da za a yi in dai zan samu ina ciki, duk abin da za a yi. Yawwa.
Malam, na so ka ce ai na inda hali, ka ce inda hali, ba ka ce za ka ci masa da za ka ci masa in za a ga za ka da.
Eh.
Kaga bayan ka ce da nama da gudu ka kawo masa.
Ai komai in akwai za mu ji inda Allah ya ce gwargwadon halinka. Ai akwai inda Allah ya ce ya specify cewa gwargwadon me halinka. Yanzu misali akwai makarantar da ban isa in kai ɗana ba, ba wai domin ina da su da yawa ba, a'a, dama can anakallahu ne mallamin islamiyya kenan, ban da irin wannan arzikin, amma na kai su inda ƙarfi na ya bayar. Ina so mu fahimci yadda addini yake. Ka dai bar yaron ba karatu shine gazawa. Ana ganewa? Yanzu akwai wanda kullum ban kai su makaranta, duk rana transport 5,000, duk rana zan ba su 5,000 kawai wannan ɓangaren sakandare, kuma kullum zan ba da. Wani lokaci da yamma ban da 5,000 din, kuma gobe da safe za a, kuma ba a fasa zuwa, za a sai da za a samu aje din. An fahimci wannan? Ai duniya gwagwarmaya ce. Wani ya ce mu wai amma ka sha wuya, na ce eh ƙwarai ko aka sha ta banza bare mai dalili. Ko ba haka ba? Akwai masu shan ta banza, mu ta mu mai dalili ce. Me muke so kullum mu abin nan? Yanzu ina jin ɗazun da nake fafutuka yadda za a yi, an riga an sa mana rana za a yi CS. Ina ga ko dai gobe ni ne na yi wahami, ko gobe ko jibi. Wallahi in ban da roƙon Allah ya sa a yi lafiya ban da wani damuwa, ban kuma damun kaina. Kullum na auna jini na daidai yake normal. A to me zai sa in damu kaina? Menene dalilin da zan damu kaina? Shine ban sani ba. Wato ka zauna lafiya kawai ka bi tsarin Ubangiji. Amma da yake yawanci ka ɗauko wa rayuwarka da faɗi, kuma an samu wanda suka ruɗa ka, ko ba haka ba? In ka wuce yara uku ka shiga uku, wai in ka wuce yara uku ka shiga mai uku. Kaji muna tafiya da yaranmu yanzu aka ɗauka cewa wannan abokina ne, in ba na faɗa maka ba, ba na faɗa maka ba. Sai kullum mutum a ruɗa ka, a tada ma hankali. Kuma duk abin da na samu a rayuwa na same shi ne bayan ma mata uku can na kusa zuwa ƙarshe. So haka Allah yake tsarinsa. Don haka kullum abin da muke cewa shine ka tsaya ka yi aikin da Allah ya ɗora maka kawai na Allah, ka zauna lafiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ce li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi, wanda Allah ya ba wadata ya ciyar cikin wadatarsa. Kaga magana ka tazo. Idan kana da wadata a ci a ji daɗi, haka kawai a ga kayan ka raguwa a gidanka ba wata munasaba, sai dai kawai dan a ji daɗi. Yau ka yanka saniya a daddatsa nama sa gidan sanyi ana ɗaukowa ana ci. Yau a ci kaji, yau a ci kifi, ran da babu a ci tuwo babu ba surfe. A duniya juyin juyi ce ai, ko ba haka ba? Ran da ta juya a juya, kuma Allah yana maka haka yafi.
Idan gidan manzon mu Annabi Muhammad, manzon Allah da kansa, an yi wata 3 ba ɗora girki ba, ina ga gidana? Gidan Annabi fa yana iya cewa maida masa dutsen Uhud zinari, amma bai ce ba, bai ce ba. Ya yi haƙuri, ya nuna wa duniya tarbiyya, haƙuri, kuma aka fahimci tarbiyya daga Annabi. So abin da yake damu mu shine mun riga mun karɓi Turawa a matsayin abin koyi, mun bar Annabi. Mafiya yawan mu da ka kalli gidanmu, bature ne yake tafiyar da gidan, ba musulunci ne ba. Duk abin da ka ce za ka yi focus kawai akan disadvantages, malam, da ya ka bayanci abu. Komi kake ta ce advantages da me disadvantages. Me yasa kake maganan disadvantages kadai kake magana? Shine tambayar da ake. Idan ba Allah shine Allah ba, ya za a duka yawan yaran nan kowa yana ci, yana sha, yana zuwa makaranta, wasu ma su ɗebo 'ya'yansu su kawo min, kuma Allah ya bani wuyan ɗauka? Kai ka san aikin ba ni nake ba, Allah ne ke. Ka lura? Kai ka san Allah ne ke. Wani ya gwada je ɗebo marayu biyu ko uku ya sa a gidansa, ya ga yadda al'amarinsa zai canja. Ka gwada wannan, ka ɗebo maraya ɗaya ko biyu ko uku ka zuba a gidanka, za ka ce an taɓa gaya maka, za ka yadda Allah zai kai tun nan duniya. Shi yasa Abdullahi dan Umar kana la ya akulu abin ya kasance bai cin abincinsa illa wa ala khawanihi yatim, face sai yana da maraya ya zo ta yashi cin abinci. Abin da aka faɗa sun yadda kuma suna da yaƙini, mu kuma ba mu yadda ba, kawai dai mun yi murmushi ne, amma ba mu yadda ba. To ko abin da baka yadda ba zai aiki a kanka ba. To kaji, in yanzu nan cikin dangi wani ya ce mun ga yaro, wani yaron ma gani nake kawai in gashi yana yawo cikin gidana, sai ai daga wuri kaza ya zo, ban cewa a ɗauke shi a bar shi, tun ba dai ya zo ba, ya shige cikin yara a ci gaba da yi. Shi yasa kake ganin iyayenmu can rayuwarsa ta yi albarka, mutum bai san iyakacin wa yake ciyarwa ba, kuma dai haka Allah ke girmama shi. Akwai wanda na sani yana da 'ya'ya 42, bai daɗe da rasuwa ba, amma da Allah ya tashi tsari, ɗan da ya ɗauka fi sabilillah ya aje a gidansa, ɗan ne ya riƙe gidan, ya riƙe shi, ya riƙe gidan, ya riƙe ƙannan. Shi wanda ya ɗauka, irin matsalar nan aka samu can baya, yaro a ɗauke shi a yadda shi, aka ɗauki wannan yaro aka yar, aka rasa yadda za a yi da shi. Sai shi ya ce a bashi zai riƙe, tun bai auren fari ba. Aka ɗau yaro aka bashi, yaro bai wuce shekara hannun shi ba sai ya aure, ya ci gaba da haihuwa, ga wannan yaro na riko, ga kuma 'ya'yansa. Da Allah ya tashi sai ya azurta wannan da ya ɗauko ɗin, ba ma a haɗa arzikinsa da na sauran, shi ke riƙe da gidan, komi ya taso sai a ce a je wurin yayawa ne, shi ne zai yi. Shi yaron da aka tsinta, musulunci fa, ba wai maraya ba ma a ɗauno maraya, a'a. In ka duba Minhajul Muslim na babban malami a Shek Abubakar Aljazairi, Jabir Aljazairi, ya ce allaqit, abin da ake ce malaqit, tiflun yujadu manbuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yadda ahad. Laqit shine dan da aka tsinta ko a bola ko a kwata ko a kwararo, la yu'rafu lahu nasabun, ba a san dan wane ne ba, kuma ba wanda ya ce nashi ne. Menene hukuncinsa? Yana da hukunce hukunce guda biyar in ka duba wannan littafin. Na farko, yajibu akhdhuhu wa tarbiyatuhu, dole ne a ɗauki yaron a yi masa tarbiyya, saboda Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Sannan in wujida laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun. Idan an tsinci yaron a garin musulmai inda aka same shi society ne na musulmi, fa huwa muslimun, kawai musulmi ne, walau kana biha gairul muslimin, ko da akwai waɗanda ba musulmi ba. Wani yana yadda yaro amma zai aje yan daloli tare da shi ko in wuji da ma'allaki malo, in an tadda tare da wannan tsintaccen da aka tadda kuɗi, unfika alaihi minhu, sai a amfani da kuɗin a ciyar da shi. Wa illa, in babu, fa nafaqatuhu.